Nesa sosai. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, muna kan ayata wato 29. Muna kan faɗin Allah da yake cewa in tattaqullaha. Yau 4 ne ga wata ko na Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1445. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wani ya ce, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da imani, amin. Ya tambaya ta ita ce, mace mai shayarwa ba ta iya yin azumi, ciyarwa za ta yi ko kuma ramako za ta yi bayan Ramadan? Ramawa za ta yi, ba ciyarwa za ta yi ba. Don haka a fahimci ka'idan nan, kullum muna faɗanta, duk mai uzuri wanda uzurinsa yake gushewa to ramuwar azumi yake. Duk mai uzurin da ya sha ruwa, uzurin kuma baya gushewa, yana nan tattare da shi, to ciyarwa ake. Ka riƙe wannan ka'idar kawai ka huta. Amma babbar matsalar ku shine kullum an dinga yawo, mai shayarwa akwai lokacin da za ta daina shayarwa, don haka uzurinta zai wuce, ko har ta mutu shayarwa take. To kaga kenan ramawa za ta yi. Matafiyi in ya ci abinci, uzurinsa shi ma zai kare, don ba har abada yake tafiyar ba, zai dawo ya rama. Marar lafiya wanda ake tsammanin warkewa, shi ma idan ya warke uzurinsa ya tafi, zai dawo ya rama ne. Mace mai ciki idan ta ci abinci saboda abin da ke cikinta, ita ma ba tabbata take da cikin ba, za ta haihu, uzurinta zai kare, saboda haka ramawa za ta yi ba ciyarwa ba. Amma duk wanda uzurinsa baya rabuwa da shi, dindindin yake, to ciyarwa yake. Misali, mutumin da ya tsufa tukub, shi ba ranar da zaka ce zai dawo yaro, na haka ciyarwa zai. Haka mutumin da aka auna ciwonsa ba zai taɓa warkewa ba, likita ya tabbatar da ba zai warke ba, dindindin yana nan da ciwon, to ciyarwa zai. Amma sai ku rinka ɗaukowa hukuncin waɗanda uzurinsu yana gushewa, sai kuma ku haɗa su da waɗanda uzurinsu baya. Da yawa na ji ana cewa wai mai shayarwa ta ciyarwa, ya faɗa? Ba wanda ya ce ta ciyarwa. Wallahi in ta tsaya akan ciyarwa, to Allah zai tambaye ta gobe kiyama, domin uzurinta yana gushewa. Kuma dama cewa aka duk wanda uzurinsa zai fa'iddatun min ayyamin ukhar, ya ƙirga kwanakin na wasu kwanaki daban ya rama. Amma sai ga ana ta gaya wa mutane, ba sani ba, wani lokacin za a ga kawai daga wasu yara a islamiyya kawai sai su ɗauki abu su faɗa wa mutane kuma ba su ma karanta ba. Ku yi haƙuri. Wani daga islamiyyar da ya fita, a nan ya fita, kuma shine zai dawo ya zama malamin islamiyyar, kuma daga nan sai ya ci gaba da ba da fatawa, wanda ba daidai ba ne. Ka tsaya kai karatun yadda ya kamata. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yana za ka yi ta jin ana ta magana, wani ya sake matarsa sau uku, wani ya zo ya ce maka wai ɗaya ne aka yi. Ta yaya kai saki kace har uku kai, kuma ni da ban yi saki ban ciyar maka ɗaya kai? Tsakani da Allah zai yi? Kai fa kai saki da kanka kace uku kai, kuma wanzu ni ne zan mayar maka da shi ɗaya, ni da ba ni ne sakin ba.
Duk ana ta wannan abubuwan kwama calar, duk daga islamiyyar ake. Haka wani ya zo ya ce kawai za ki iya ɗaukan Alƙur'ani gaba ɗayansa kina jinin haila. Haka suke ta yi. Duk waɗannan fatoyin suna zuwa su dawo mana. Ko a cikin azumin nan an zo mana da wannan. Wani malami ya ce musu, kaji wai. So ku kiyaye kanku malaman islamiyya, in baka da ilimi kar ka yadda ka amsa tambayar da baka da ita. Ɗora mutane kawai akan halaka. Shi yasa dama aka ce, annabi ya ce ina jin tsoron malamai su ta mutuwa ba magadansu, sannan sai a samu wasu jahilai su rinka fatawa su bata kuma su batar. Haka annabi ya ce zai faru. Don haka kafin ka yi wannan ka tabbata akwai dalilai da yasa kake waɗannan abu. Wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, malam da fatan kana lafiya, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da imani ya kuma ji ɗan iyaye, amin. Da waɗannan addu'o'in Allah ya amsa. Tambaya ta ya ce ita ce, malam ya halatta mace ta sha maganin hana zuwan jini don su samu su yi azumi, wato duka, wato sai sannan malam ina so a ja hankalin iyayenmu mata wanda ba su biyan bashin wato azumi har watan azumin Ramadan ya zagayo ba su biya ba. Wannan babban al'amari ne wanda ya kamata lalle. To na farko dai na rubuto wata fatawar malaman lajina akan batun shan magani, tunda abu ne wanda ya shafi zamani, amma zai ɗauki lokaci kuma dole na karanta saboda wannan larurar. Nan asibiti ne kuma wala Allah suna ba da maganin in an zo, shi yasa kila aka yi. Wasu malamai sun tafi qata'an akan cewa ba abin da zaki sha don jininki ya tsaya saboda azumi, domin wanda ya ce ki sha ruwa in jinin ya zo shine mai azumin, to don me ba za a bi shi ba? Ko akwai wani abu bayan haka? Ya babu, watakila baka hailar ne shi yasa. Da kana yi kai ma watakila tambaya za ka zo ka sake, tun da baka yi. Bari dai ka ji abin da su malaman suka faɗa. Suka ce fa inna tasabbuba fi man'il haidi ja'izun. Abu na farko dai, sababin cewa a hana zuwan jinin haila idan zai yi wannan halattacce ne, saboda suka ce al'asulu la mani'a fi. A asali ba su da wani abu wanda ya ce kada a yi, sannan kuma ba su da wani abu wanda ya ce a yi. An gane? To wannan ba shine inda ya kamata ka ja ka tsaya ba, sai ka saurari sauran bayani da za su. Saboda in ka ji an ce ja'iz to kawai shine. Don inda ka ji an ce fa ya juz sai da aka sha rigima. Sannan sai suka ce wa tarkuhu, barin shan magani saboda kada a yi jinin haila, aula, shi ya fi cancanta a shari'ar Allah. Yanzu wanne za ka yi? Wanda ya fi cancanta ko wanda bai cancanta ba? Wanda ya cancanta shi ne ya ce barin shan shi ne aula. Mace kada ta sha wani magani wai don za ta yi azumi jinin ta ya tsaya saboda ta cika wata gaba ɗaya. Ta bar shan maganin shi ne ya fi dacewa a wajen manzan Allah, kuma shi ya fi dacewa a gurin Allah. Shi yasa Allah ya ce in jininki ya zo bar azumin, kuma mai azumin ne ya ce a bari. An gane? Ya ce li asbabin, ya ce saboda wasu sabubba barin kada a sha shi ne ya fi saboda waɗannan sabuban. Sababi na farko ya ce inna Allah kataba ala banati Hawa. Allah ya rubuta akan ‘ya'yan Hawa. Ina jin kuma matan nan tana cikin ‘ya'yan Hawa ko? To Allah ya rubuta ya wajabta musu an ya hidna su yi haila. Ko? Wa ta'abbudul muslimati, bautar mace musulma, ‘ya'ya mata musulma su bautata ma Allah, Bitarki salati was siyami, da barin yin azumi, da barin yin sallah, wa tawafi bil baiti, da kuma barin yin dawafi a ɗakin Allah, ayyamul haidi inna, kwanakin da suke haila. Barin wannan, ba su yi sallah ba saboda suna haila, ba su yi azumi ba saboda suna haila, ba su shiga sun yi dawafi ba saboda suna haila. Yin wannan kin yin da suka yi shine ibadar. Ko ku gane umma? Saboda haka mace idan jininta ya zo ta bar yin azumi, barin azumin ibada ne, don in ta azumin ba ibada ba ne. An dai gane ko? Ya ce kamata abu duhunna bis salati was siyami wa nahwi dhalika ayyam at-tuhur, kamar yadda take yin sallah in jininta ya ɗauke, kamar yadda take yin azumi idan jininta ya ɗauke, kamar yadda take yin dawafi idan jininta ya ɗauke ake ba ta ladan ibada, haka in ta bar azumi za a ba ta ladan. To me a cikin na sai ka sha magani? Jama'a fa ita ibada shine bin Allah kawai, ya ce ayi an yi, ya ce a bari an bari, shine fa kawai ibadar. Anan muka karanta hadisi, Usaimin yana magana, ya ce inda za ka zo bacci yana damun ka, sai ka zo ka tsaya dole sai ka yi sallar nafila, kana ta gyangyaɗi kuma kana ruku'i kana, ya ce wallahi ka kwanta kai baccin shine ibadar, ba wannan sallar ba. Saboda bin umarnin Allah shine ake kira ibada. To Allah ya ce a ajiye azumin in ana yin jini ko? Ya ce saboda me? Dukkansu guda biyu, da barin sallah lokacin da jini ya zo, da barin azumi lokacin da jini ya zo, da barin ɗawafi lokacin da jini ya zo, da kuma yin sallah lokacin da jini ya ɗauke, da yin sallah lokacin da yin azumi lokacin da jini ya ɗauke, da yin ɗawafi lokacin da jinin ya ɗauke ta zama tana da tsarki, dukkan waɗannan imtisalan li amrillah, kowanne umarnin Allah ne. To wanne ne ba wanne ne ba yanzu? Idan ka sha magani ka ƙi bin umarnin Allah ko? Haka ne? Mata su daina wannan karambanin. Fahiya bidhalika at-tark. Saboda haka ita da wannan kawai ta bar shan magani shine malamai suka ce fahiya bidhalika tatrukul al-hubub, saboda wannan ta bar shan maganin kar ta sha, dan jinin tawayya ya tsaya ta yi azumin wata guda. Yace ta bar shan maganin. A lokacin da ta bar shan magani jinin ta ya zo, sai ta sha ruwa, sai ya ce abidatul lillah, bautar Allah take, muti'atul lahu, kuma za tana yi ma Allah da'a, kuma mu'ajuratun alaihi, kuma za a bata lada akan wannan. So kamar ma ta kashe kanta ne kenan, kamar ma ta kashe kanta ne, saboda wancan babin umurnin Allah ta ba. Kama annaha abidatun, kamar yadda ya ce cewa ita mai bauta ce, muti'atun, mai da'a ne ma Allah, ma'ajuratun, za a bata lada fi hali imtisalil amri, lokacin da ta sadar da umurnin kin yin sallah saboda jinin ta yazo, kin yin azumi saboda jinin ta yazo, kin yin tawafi saboda jinin ta yazo. Ibada take, saboda Allah ne ya ce ta bari. Ba wani ne ana tafiya da shi ba, manzo Allah ya ce kowa ya sha ruwa saboda tafiya ta yi wahala ana rana. Sai wani ya ce shi yana da ƙarfin yayi, kawai sai ya ƙi ya sha ruwa, duk sauran sahabbai suka sha ruwa, shi sai ya ƙi wa zai iya. Ana ta tafiya sai ya yanki jiki ya faɗi. Yana faɗuwa sai manzo Allah ya ga an lulluɓe shi ana ta masa fifita. Sai annabi ya zare wani hadisi ya ce laysal birri an tasuma fi safar, ba ma da'a kake ma Allah ba kai azumin yanzu, ba da'a ma Allah gaba ɗaya. To me kenan akai? Ka bi Allah cikin saukin abin da ya baka kawai, anan ne ake samun lada. Shi Allah ba a masa gwaninta, ba gonar dan barema bane in ka je an ce ka noma kunya 10 za a baka naira 200, da ka je ka yanka masa 11, kai ka noma kunya 12 ko 13, ka san mai gonar godiya zai yi? To wallahi in a wajen Allah kai ba zai baka ladan ba, saboda baka tsaya akan umurnin ba. Ya kamata ku gane wannan. Fattasabbubu fi man'in nuzulil haidi, yace abinda zaka sha ko zaki sha ya sabbaba miki jinin hailarki ba zai zo ba, Sai malam ya ce yushbihu muhawalata taghayyur khalqillah. Yace ma kina kama da wanda take canza halittar Allah a yanzu. Ki sha magani saboda kada ki haila, yanzu kina ƙoƙarin sai kin canza halittar Allah ne. Kuma dama shaidan ya ce fala yughayyirunna khalqallah, za su canza halittar Allah. To me kai ki ga wannan aiki? Jama'a, duk inda bid'a ta shiga a addini, duk ka zagaya ko ina ka ji an yi bid'a, to kwaɗayin lada ya sa mutane suke bid'a. Saboda haka ke ma bid'a zaki yanzu. Duk inda ka ji an yi bid'a a addini, to wasu mutane ne suka kago wani abu dan kwaɗayin lada suka jefa a cikin addini, sai Allah ya ce ba na so. Ba haka Allah ya faɗa ba? Ba haka hadisin Annabi ya ce ba? Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu. To gashi kowa ma ƙarsa hadisin yake, ba wai sai kai da kake kan kujera ba. Mutanen da suke ƙasa ma suna ƙarisa hadisin. Man ahdasa fi amrina hadha, to ba ka ji ba? Kawai mutane su zo su kago wani abu da ba shi kenan ba. Yanzu wannan ma kage kage ne. Sannan banda ana tuhumar ki ke macen da kika sha magani don canja jini, don tsayar da jini, ana tuhumar ki da kin canza halittar Allah, na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai suka ce annal hubub allati tusta'malu liman ilhaid, ƙwayoyin da ake sha don su canza su hana zuwan jinin haila, suka ce qad la tamna'u nuzulu sa'il. To idan kika sha magani kuma dan ya hana jinin haila zuwa, to kuma maganin kuma ba zai iya hana canza miki al'ada ba. Zai canza miki al'ada, shine sa'il. Yace ba zai iya hana wannan kwararar wani jinin kuma daga baya ba. Ko zai hana? Ba zai hana ba. Wadda jinin da zai zo yushbihul haid, sai kama da haila. Sai suka ce wa fi hadhihi hala, a cikin wannan halin, almar'a takunu mutahayyira, sai mace ta zamanto ta rude. La tadri hal hadha haidun an damu, ba za ta iya gane cewa wannan jinin haila ne ko jinin damul fasad, ko jini ne wanda ta sha magani a kansa. Summa bayan wannan kuma sai ta shiga wani rudun daban, la tadri hal tusalli am tasum. To yanzu za ta yi azumi da wannan jinin ko kuma za ta yi sallah? Sai a rubuta wa malamai kuma tambaya, jini yana wasa da ni. Ko ba haka ake ba? Har gobe in ka ƙi bin Allah, matsalar da za ka ta samu kenan. Wannan shine musifa ta biyu kenan. Bayan kin canza halittar Allah kuma za ki dawo ki shiga cikin kokwanto. Daga ƙarshe jininki zai canza. In kina kwana uku uku ne sai ya wuce. Daga nan sai ki shiga rudu, ki fara cewa to yanzu wannan jinin zaki azumi ne ko zaki sallah? Daga nan sai a ce to a rubuta wa malamai tambaya kuma, jini na ya wuce, ya za a yi? Kin shiga wani rudun daban. Wannan abu na biyu kenan da zaki shiga. Abu na uku suka ce wa minha, daga ciki, anna kathirun min al-atibba, da yawa daga cikin likitoci an yi magana da su, suna ji ai. Idan mun gama wani likita ya fito ya magana, saboda fagensa ne nan. Wa minha, suka ce malaman suka ce ita lajina din ta malaman suka ce sun zauna da likitoci akan wannan matsala. Anna kathiran min al-atibba, mafi yawa daga cikin likitoci, yansahuna, sun yi nasiha suka ce mace wato tamna'u al-imtina'i an tanawuli wato hububul man'il haid. Likitoci da yawa an zauna da su suka ba wa mata shawara, suka ce kawai su daina shan maganin da yake tsaye da haila, domin hailar ita kanta ai Allah cewa ai azan, cewa ya cuta ce ko kazanta ce. To dan me zaki tattara kazanta ki ta zama da shi a cikin ki? Ko ba haka Allah ya faɗa ba? Na'am. To me yasa zaki hana shi fita? Fitansa shine lafiyarki, tunda Allah ya ce masa huwa azan, ko dai cuta ce ko abin da zai cutar da ke. Saboda haka yanzu kin tattara a ciki kin sha magani kar ya fita, saboda zaki azumi. Wa ya saki? Ba wanda ya saki. Wannan abu na uku kenan. Banda wannan, na huɗu suka ce li'annaha tusabbibu ghaliban ba'dul amdar. Shan waɗannan magungunan na hana jinin haila zuwa, mafi yawansu, mafi rinjayensu suna samar da cututtuka iri daban-daban a jikin mace.
Musulunci kuma ba zai taɓa yadda ka sha abin da zai cutar da kai ba. Shi yasa ma ya haramta dukkan abubuwan da suka zama haramu don suna cutarwa. Sai ne malamai sai suka ce wani hannu nan sihu ku mata, lajinar malamai ta duniya ne suka ce ku mata muna muku nasiha, Allah tusta'mal hadhihi al-hubub, kada ku sha wannan ƙwayoyin. Kai mai tambaya, in matarka ce ya kusan yadda za ku yi. Wa an tatruka, suka ce kuma banda wannan muna muku umurni, ku yi ƙoƙari ku bar umurnin Allah ya zartu a jikinku yadda Allah ya halitta ku, ku bar shi yayi aikinsa shi Allah. Daidai ne ko ba daidai ba ne? Aha. Wa an tatruka amrullah, amrul lillah, ku bar al'amarin ya zama na Allah ne gaba ɗaya. Wa ta'buduhu, ku bautata ba Allah kama amara, kamar yadda ya umurce ku. In jini ya zo ku daina sallah, in jini ya zo ku bar azumi, in jini ya zo kar ku yi dawafi. Ku bar Allah akan wannan da abin da ya faɗa fi kullil ahwal, a kowane irin hali ku bar Allah akan yayi wannan aikin. Sai suka ƙara suka ce li anna hadhihi al-hubub, waɗannan ƙwayoyin da ake sha dan kada jinin haila ya zo, suka ce daratun fir raham, yana cutar da mahaifa. Wa fi dam, shi karan kansa jinin ɗan adam yana cutar da shi. Wa sababan litashwihil janin, ya ce kuma yana sabbaba a samu ɗan tayi jariri in Allah ya sa ciki ya zo, sai a same shi marar hankali, marar hankali haka, wani galabaitacce galabaitacce, bai da ƙarfin jiki. Shi da tashwish. Suka ce idza hasala janin, idan ciki ya biyo bayan wannan abu, to za a samu yaron da bai cika lafiyar jiki ba. Yanzu dan Allah waɗannan duk ba su isa su hana kishan maganin ba. To ni dai wannan ita ce fatawar malamai, kuma ni gaskiya ina tare da su. Yawa, idan ba ki yarda da ni ba ki je ki sha. Idan kuma wani likita yana da magana akan abin da muka faɗa ba daidai ba ne, ya zo ya magana yanzu. Muna jira ne ai. Na ai asibitin ƙwararru ne, ko ba ƙwararrun ba ne a nan? To tunda ƙwararru ne su fito su yi magana, wannan abin da malamai suka faɗa, mace in tana shan wannan maganin ba zai faru da ita ba, su kawo bayani. Amma su malaman ga abin da suka faɗa. Muna jira har yanzu. To hanyar da mu ci gaba? To shi kenan. Malam, ka ji ne fatawar yadda take ko? Saboda haka wannan yanzu abun magana ne yau a garin. Eh, wasu sai sun yanke wannan gurin za su tura. Su je su saka a TikTok. Ku tura duk duniya mun faɗa. Shi ne magana. Yawa, iya abin da muka gano kenan. In ga ko wani bayani wanda likita zai zo yi daga baya to sai. Ya ce, malam, muna roƙo kana faɗa mana date in an zo karatu a cikin ma'ana, wato ranar karatun kwanan wata. Ni da wannan bai zama wajibi a kaina ba. Sai na faɗi kwanan wata zan karanta Alkur'ani, bai zama wajibi a kaina ba. In kuma akwai wanda yake da wajabci shi ma sai ya magana. Shi ne ai, ni bai zama wajibi a kaina ba, amma yanzu sai da na ce 4 ga wata. To me ake nema? Abin da ya dame shi ban faɗi na boko ba. Saboda ran nan ma da na zo na faɗi na Arabic cewa ne ban san na boko ba. To shi kuma yanzu damuwarsa na bokon ne. Sai ya kai haƙuri, har yau ban san kwanan watan bokon ba, amma dai na san Ramadan yau 4 ga wata ne. Nawa ne ga watan boko din? To malam, 14 ne yau ga watan 3, 2024. Ga wani yana karanta mana, yana mana talƙini muna karɓa. In Allah ya sa ba mu manta ba, to gobe sai mu faɗa. Amma dai ni abu ne wanda ban cika mai da hankali a kansa ba. Yawa.
Sai a yi haƙuri, tambayoyin suna da yawa. Wani ya ce, "Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya ƙara imani da taƙawa. Tambaya ta shine, ina son malam ya yi bayani akan idda. Shin idda yana farawa ne daga yaushe kuma zuwa yaushe ne yake ƙarewa? Shin akwai bambancin matan da ta jima a gidansu da kuma wadda yanzu abun ya faru? Don Allah malam, a yi min bayani. Na gode." Akwai alamar ya shiga rigima ne. Watakila matar ta yi yaji, ta daɗe a gidansu, ko daga baya ya tura takarda, kuma watakila aka ce shikenan yanzu bai yi ba. Ba mamaki. Ko ma dai menene, mace tana fara idda daga lokacin da mijinta ya sake ta. Daga wannan lokacin ta shiga idda. Idan sakin na kome ne ya ce ya dawo da ita, to shikenan wannan iddar ta faɗi. Komar da auren ya sa iddar ta watse, babu ita. Amma daga lokacin da aka sake ta, idan tana jini, to za ta ci gaba da lissafin jini guda uku, salasata quru. Idan ba ta jini, daga wannan lokacin za ta ci gaba da lissafi. Misali a ce yau 4 ga watan Ramadan wannan sakin ya faru, to za ta fara lissafi daga yau, idda ta fara daga yau. 4 ga watan Shawwal, wata ɗaya ya cika. An gane? Sai 4 kuma ga wata mai zuwa, sai 4 ga wata mai zuwa, shikenan. Domin ba a lissafi da watan Bature, saboda Allah ya kafa ibadarsa da watanninsa na sama ne. Shi yasa dan baka san kwanan wannan watan ba, kar ka ma ka damu, ba ruwan kowa da shi. Kawai kai ne da kake karɓan albashi ka damu da shi. Ba haka ba ne? Yawa idan za a je aikin hajji, ba da watan Bature ake lissafi ba. 8 ga wata ba da wannan ake lissafi ba. Ko ana yi da watan sama ne. Idan ko iddar mutuwa ce, to daga ranar da mijin ya rasu, daga ranar ta fara idda. Haka za ta yi lissafi wata 4 da kwana 10. Idan ba ta yin jini, idan tana yin jini, za ta yi da jinin ne, za ta yi da lissafin jini ne, salasata quru. Don kuma kaga kwanakin za su iya zamantowa ƙasa da wanda take wata 3. So wannan shine. Sannan ba ruwan idda da matar da ta je ta daɗe a gidansu. Kawai idda tana ruwa ne da ranar da aka yi saki, ko aka yi ranar da aka yi mutuwa. Haka in tana da ciki aka sake ta, daga wannan lokacin ranar da ta haihu iddar ta ya ƙare. An gane? Wannan shine. Don haka ba a lissafi da waɗancan abin nan wai daɗewa a gidansu. Ba ruwan wannan da bai da alaƙa da maganar idda. Don ka san yanzu da yake zamanin rinto ne, mutane suna yi ma Allah rinto, har annabi ma ana masa rinto yanzu. Sai kawai ka ji mace ta ce wai don sun samu saɓani da mijinta, an samu wata ɗaya ba a samu mu'amalar auratayya ba, kawai sai su yanke hukunci wai ba auren. In ji wa? Saki daban, taki daban, ka sadu da mace daban, ka sake ta kuma daban. Ina ga wanda suka yi tafiya ba za su dawo ba sai bayan shekara guda, shikenan sai a ce kuma ba aure? Wannan duk shirman mata ne ake ɗauka, ba daidai ba ne. Wata za ta yi yaji, shi kuma ya sha yajin shi ma, ita ta daka yajin shi kuma ya sha. Saboda haka da ta daka sai ta tafi gidansu, shi kuma yana nan yana kwankwaɗon yaji a ɗaki, sai wata 2, wata 3 bai ma leƙa gidansu ba, balle a yi biko. Ya sha yaji. Ko ba haka ake ba? To waɗannan wata 3 sai a fara tunanin wai ba aure. In jiwa? Akwai aure tunda bai sake ba. Kuma ba maganar idda. Duk wannan zaman inda Bayan wata 4 ya tura mata takarda, to daga ranar ne aure ya mutu, kuma daga ranar idda za ta fara. Ina fata an fahimta. Karanta mana, malam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Abun baya yi fa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah kuka tsare masa dokokinsa, yaj'al lakum furqana, zai sanya muku furqan. A cikin furqan ne muke ta maganganu. Jiya mun tsaya akan lamba ta 10, ita ce hifzuz zurriya, wanda mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah yana tsare masa zurriyarsa, ita ce ‘ya'ya da mata wadda yake da su. Abu na 11 a gurguje, yau ya kamata mu ƙarisa wannan abubuwan, gobe mu shiga wasu abubuwa. Wato su ne ƙabulul amali saliha, waɗanda duk suka ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi ayyukansu nagartattu. Idan kana da takawa, duk abin da kai na aiki nagartacce, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa. Wannan ku babbar daraja ce Ubangiji ya karɓi ayyukanka, saboda ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Fa hadhihi a'zamu samaratin littaqwa, wannan yana daga cikin mafi girman abin da tsoron Allah yake haifarwa. Li'annaha sababun liqabulil a'mal, domin ai wannan abun sanadi ne na a karɓi ayyukanka, allati biha najatul abdi fi dunya wal akhirah. Karɓan aikinka shine yake sabbaba samun tsirarka a wannan duniya da kuma samar maka da tsira a lahira. Wanda duk Allah ya karɓi aikinsa, to ba zai tozarta shi ba a wannan duniyar, kuma ba zai tozarta shi ba a lahira. Abu na 12 da za a samu idan aka ji tsoron Allah shine annajatu min azabid duniya, wato za a samu tsira daga azabar duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai azabtar da bayinsa nagartattu a wannan duniyar ba, ba wai sai an je lahira ba. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa fa amma samudu fa hadainahum, samudawa mun shiryar da su, muka ce su bi mu, muka turo annabi ya musu bayani, amma suka ƙi karɓar shiryar. Fastahabbul ama, suka zaɓi makanta, alal huda, akan shirya, suka zaɓi su yi kafirci su makance a wannan duniya. Fa akhazatuhum sa'iqa, sai azaba tsawa sai ta kama su, kuma azabar tsawa din ta wulakanci, haka Allah ya ce muka kama su da ita. Wa najjayna alladhina amanu, sai muka tseratar da waɗanda suka yi imani daga azaban nan da ta sauko masamudawa, saboda sun kasance ga imani, wa kanu yattaquna, kuma sun kasance masu tsoron Allah. Wa qad najjallahu, Allah ya tseratar da su, almu'minina, waɗanda suke mu'minai, ma'a nabiyihim Salih, tare da annabinsu Annabi Salih, tsira da amincin Allah su tabbata gare su, bi imanihim, da imanin da suka yi, wa taqwahum, da kuma tsoron Allah wato da suka samu a wajen shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na 13 shine idan mutane suka bi Allah suka ji tsoronsa, shine zai ba su takfiru sayyi'at. Akwai wasu kurakurai da ɗan adam yake aikatawa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare musu. Wa izamul ajr, da kuma babban lada da Ubangiji zai rinka ba su saboda tsoron Allah. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare masa kurakuransa, wa yu'zim lahu ajra, kuma Allah zai girmama ladan da zai bashi, shine za a bashi gida da sakamako da aljanna. Imam Tabari, Allah ya masa rahama, yayi magana akan wannan, yana cewa Waman yakhfillah, wanda ya ji tsoron Allah, fayattaqihi, ya tsare dokokin Allah, bi ijtinabi ma'asihi, ya nesanci saba ma Allah, wa ada'i fara'idihi, sannan ya bayar da farillansa, yamhullahu anhu zunuba, Allah zai shafe zunubansa, wa sayyi'ati a'malihi, kuma Allah zai yafe kurakuran ayyukansa, sannan wa yu'zim lahu ajra, zai kuma girmama ladan da shi Allah din zai ba mu wannan bawan Allah. Ma'anansa shine wa yujzil lahu sawab, Allah zai kaurara ladansa, zai bashi lada gwaggwaba, ala amali zalika wa taqwa, ala amalihi zalika wa taqwa, saboda aikin da yayi da kuma jin tsoron Allah da yayi.
Imanuhum, imaninsu yana shiryar da su. Sai mala'ika ya zo ƙofar gidan ya ce, to nan ne gidan, kuma ga biza, ga namban gidan. Sai kawai a ce maka udkhuluha bi salam, ku shiga gidan da aminci da sallama, fiha khalidun, kuna madawwama a ciki. Duk abin da ka gani kawai kai amfani da shi. In daga shiganka kaga giya kawai ka dirka, kuma daga shiganka ka samu naman kaji kai ta ci, kuma daga shiganka kaga wata mata tana burge ka je ka kai ta yi. Komai dai aje ai ta yi. Allah ya ce ai ta yi. Khalidun, kuna madawwama a ciki. Yace mawfudin ilaihi ila dari karamati. Allah yana ingiza mutane zuwa gidan daraja da gidan kamala da gidan karamci, shine gidan aljanna. Allah ka ba mu ya Allah. Abu na 17, wato yarisuna aljanna wa na'imiha. Bayin Allah da suka ji tsoron Allah su za su gaje aljanna da ni'imominta. Qala ta'ala, Allah yake cewa tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Waccar gidan aljanna din mun gadar da ita ne wato daga cikin bayinmu, daga cikin bayinmu kowa, a'a, man kana taqiya, wanda ya kasance mai tsoron Allah shi ake bayar abin nan, shi ake gadar masa da wannan. An gane? A wata kirar ana cewa tilkal jallati allati nuwarrisuha, muna gadar da ita, ba nurisuha ba, nuwarrisuha, muna gadar da ita. An gane? Nubuki alaihi aljanna, muna wanzar masa da aljanna, kama nubuki alal warisu malal mawrus, kamar yadda muke gadar da dukiyar wadda aka gada akan wadda ya gaje shi. Wasu malamai sun yi magana suna cewa da aka ce gado, su ana cin gadon wasu gidaje a aljanna, kamar yadda mutum idan ya mutu ‘ya'yansa da matansa da iyaye suke cin dukiyarsa ta gado. Wasu malaman suka ce eh, haka abin yake, saboda ai duk mutumin da ya mutu a cikin kabarinsa ake masa tambayoyi. Idan ya amsa tambayoyin, mala'ikan da ya amsa masa tambayoyin ko ya tambaye shi, yakan ce masa, ka ga gidanka a can gidan wuta, da baka samu waɗannan amsoshin ba da can zaka ji. Amma yanzu tun da ka zamanto haka, gidanka na wuta an bashi, yanzu ka zama wannan. Wannan kuma da ya kasa ba da bayani, za a ce kaga gidanka a aljanna, rashin aikin ka ya jawo yanzu gidan yana nan, kuma za a baka wani gida a wuta. To wancan gidan da yake aljanna waye zai gaje shi? Shi ne suka ce za a gaje shi waɗanda suka shigo aljanna, Allah haka zai musu bonus. Dama ai waliman khaba maqama rabbihi jannatan. Ina son ku taimaki yaron nan, don kuna ji yana ta tare nan ba wanda yake magana. Wannan fankan tana ƙara mishi abu. Ko ba kwa jin yana yi? Na? Yawwa. To ai ya kamata ku sama masa, shi ba zai iya magana ba. Ko ya dawo nan, taso ka dawo nan. Zo nan, in kaga dama ma sai ka bi ni gida. Ka rabu da wanda yawa, zauna a nan. Allah ya baka lafiya. Tari yake ba yi da abin nan, tarin abin nan ne yana damunsa. Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haka ne, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Waɗanda duk suka ji tsoron Allah da tsayuwa gaba ga Allah suna da aljanna guda biyu. An gane? Aljanna guda biyu, an ce ɗaya gidan na zinariya ne, ɗaya gidan kuma na azurfa. Hadha ikhbarun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan labari ne cewa mun gadar muku da aljanna. Ana magana ne akan waɗanda, domin ƴan wuta su ji zafin wannan, mun gadar muku gidajen har abada. Ko a nan kuka yi rigima da mutum aka je kotu, sai kotu ta ce ta tabbatar maka da wannan abu, wataƙila dawa za ka yi ta murna ko? Shi kuma wanda ba a tabbatar masa ba ba. To Allah yanzu yana gaya wa mutanen duniya cewa aljanna ya tabbatar da ita ga masu imani. Don haka waɗanda suka ƙi yin imani su ji takaicin Wannan al'amari tun ba a je an shiga aljanna ba. Abu na 18, yusaquna ala najaibi ila aljanna, wato ana koro mutane ɓangare-ɓangare zuwa ga gidan aljanna saboda sun ji tsoron Allah. Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wannan a cikin Alƙur'ani, ya cewa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Ana kora waɗanda suka ji tsoron Allah, suka ji tsoron Allah ubangijinsu. Ina za a kora su? Ilal janna, zuwa ga aljanna, zumaran, jama'a jama'a, hatta iza ja'uha, har lokacin da za su zo ma aljanna, wa futihat abwabuha, sai a buɗe musu ƙofar aljanna, wa qala lahum, sai a ce musu, wato khazanatuha, masu gadin gidan aljanna din, sai su gaya ma 'yan aljanna su ce: "Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata akan ku, ɗibutum, ku ji daɗi, fadkhuluha, ku shige ta, khalidina, kuna madawwama." Ibnu Kasir yake cewa hadha ikhbarun an halis su'ada'il mu'minin. Wannan labari ne da Allah yake badawa akan halin masu arziki bayin Allah mu'minai, hina yusaquna, lokacin da ake koro su zuwa ga aljanna, jama'a jama'a, zumaran zumaran, wato jama'a jama'a, haka ake koro su, jama'atan, jama'a jama'a, wato almuqarrabuna, wake makusanta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, summa al-abrar, sa'annan sai masu bin Allah. Ko an ce ula'ikal muqarrabun, akwai makusanta Allah cikin gidan aljanna, ko akwai kuma waɗanda ake kira innal abrara lafi na'im, summa alladhina yalunahum, sa'annan sai waɗanda suka biyo su. Amma na farko su ne almuqarrabuna, su za su fara shigewa aljanna, sannan sai al-abrar, sannan kuma sai wasu daga bayi su rinka biyo su, sannan sai wasu. Kullu ta'ifatin ma'a man yunasibuhum, duk jama'a kowa yana haɗe ne da wanda ya dace da shi. Wato akwai waɗanda annabawa za su bi, su ne muƙarrabu na kusa da annabawa, za su bi annabawa. Akwai waɗanda kuma za su bi waɗannan waɗanda suka bi waɗannan, akwai kuma waɗanda za su bi waɗannan, akwai waɗanda za su bi waɗannan, ko haka dai ko a duniyar ma ko yawa. Kaga yanzu ko haɗuwa akai, za ga kowa da irin jama'arsa, ko yawa. Waɗancan ga gurin shigansu, waɗancan ma ga gurin shigansu, waɗancan ma ga gurin shigansu, kowa da ƙofar da zai shiga. Haka ne? To haka idan an je lahirar ma, kowa da wanda ya dace da shi. Al'anbiya um al'anbiya, annabawa suna tare da annabawa, haka za a shiga. Wasiddiquna, siddiƙai su kuma ma'a ashkalihim, suna tare da waɗanda suke kama da su. Wa shuhada'u, shahidai da suka yi mutuwa, ma'a adrabihim, suna tare da waɗanda suke ire-irensu. Wal ulama, malamai, ma'a aqriba aqrinaihim, suna tare da waɗanda su ma suke tare da su. Wa kullu sinfin ma'a sinfin, kowane nau'i da nasa nau'in. Kullu zumratin tunasibu ba'daha ba'da, kowace jama'a tana dangantaka da tata jama'ar. An gane ko? Haka a rayuwar duniyar ba. Yanzu wani in ya tafi garin da bai sani ba ma, ba yi da kowa, to masallaci yake zuwa, saboda zai zo wajen ƴan uwansa masu sallah. Wani ko yanzu in ya tafi wani gari, to ina inda taron ƴan iska suke, can zai nema. Wala ba zai zo wajen masallaci ba, sai ya fara tambayar ina ne inda ake kiɗa, wajen taron makaɗa da sauransu, ko wasu inda ake wasu shaye-shaye. Kowa in ya shiga gari yana neman mutanensa ne. Haka ne ko tafiya aka yi. To haka al'amarin yake. In an je lahira ma kana tare da mutanen da kake tare da su. Idan kana tare da shashashu, to shikenan gidanku ɗaya. Kana tare da mutanen kirki, to shikenan tafiyar ku ɗaya. Abu na 19, humul fa'izun, yan aljanna su ne masu rabauta, waɗanda suka ji tsoron Allah. Fa'izuna bi a'la darajatil janna, suna masu rabauta da mafi maɗaukakiyar darajar aljanna. Saboda Ubangiji ya ce inna lil muttaqina mafaza, lallai ko ya tabbata ga waɗanda suka ji tsoron Allah suna da wani babban rabo da wasu darajoji iri daban-daban. Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, Allah ce lalle ya tabbata ga waɗanda suke jin tsoron Allah suna da kyakkyawar makoma.
Ay husnun fi marja'in wa muqallabin wa munqalabin, suna da kyakkyawar majuya, suna da kyakkyawar makoma. Wa qala aidan, har yanzu Allah yana faɗa a wani gurin yana cewa innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adin sidiqin inda malikin muqtadir. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lallai masu tsoron Allah fi jannatin, suna cikin wasu lambuna, wasu gonakai na ni'imar aljanna, wa naharin, da ƙoramu na ruwa, fi maq'adin, a wani gurin zama, sidiqin, na gaskiya, inda malikin, nan ga Allah mai mallakar komai, muqtadirin, kuma mai iko akan komai. Imam al-Qurtubi rahimahullahu yake cewa fi maq'ad sidiqin ay fi majlisi haqqin, a wurin zama na gaskiya, la lagawan fihi, babu lagaw a ciki, ba a wasa da shiririta a can, wala ta'simin, kuma ba a zunubi a ciki. Wa huwa aljannatu, ita ce aljanna. An gane? A can wajen Ubangiji malikin muqtadir, ay yaqdiru ala ma yasha, yana kaddara gidan akan wanda ya ga dama. An gane? Inda anan mala yace indiyatul qurba, wato indiya ce ta kusantaka. Gidan yana nan, su ‘yan aljanna suna nan kusa da ubangijinsu. Shi yasa mai yace indiyatul qurba wa zulfa, kusanci da kusantaka, wal makan war rutba, da matsayi da ɗaukakar daraja, wal karamati wal manzila, da karama ta girmamawa da masauki. Wa min ahammi thamarati taqwa, yana daga cikin muhimman samarat na attaqwa, waɗannan abubuwa guda 19 da muka ambata, dukkansu darajoji ne daban-daban, wanda duk ya ji tsoron Allah, wallahi Allah zai bashi waɗannan abubuwan da duk aka lissafa su. Saboda haka a rayuwar mutum muttaki, rayuwar mutum mai tsoron Allah, to bai da tsoron komai. Allah ya gama masa komai, da arziki da makoma da rayuwa da kariya da menene duk da ka sani, Allah tabaraka wa ta'ala ya masa. Roƙon Allah muke mana muwafaka da dacewa da waɗannan abubuwa, kuma muna roƙon Allah ya saka mu cikin almuttaqin, bayinsa waɗanda suke masu tsoronsa, wanda yake cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Gobe ma ɗora insha Allah akan wata kalma ta gaba cikin wannan aya insha Allah ta'ala. Yanzu kam mun rufe wannan faifayin akan in tattaqullah, sai kuma gobe in Allah ya kai mu ma ɗora insha Allah akan wani faifayin na daban ba wannan ba.
Ja hankalin masu bara suna disturbing mutane masu jin karatu. In kai magana suna ɗan saurarawa.
To, an ce a ja hankalin masu bara. Masu bara, kuna jin mu ko? Masu bara, an ce a ja hankalinku, kuna ji? Masu bara, an ce a ja hankalinku, kuna ji? Kuna hana mutane sauraron karatu saboda maganganun da kuke. Kuma abinda muka sani shine in ba karatun ya kawo ka babbar ce kadai, kai ma ba sauraron karatun kake ba, barar kawai ta kawo ka, to ba za ka samu biyan bukata ba. A'a, gaskiya guda ɗaya ce, gara a gaya ma. Amma wallahi duk inda ka tsaya da ɗan jagoranka kana tsaye kana jin karatu, wala Allah Ubangiji sai bi buɗawa ka samu sadakar sama da yawon da kake kana hana mutane jin karatu. Saboda Allah ya san ka masa biyayya, ka kuma saurara, kuma ka tsaya a guri ɗaya. Ka tsaya a guri ɗaya, mutane masu sadakar ai daga sun ganka suna da niyya za su baka. Ba sai ka yi ta yawo kana hana mutane jin kalmomin da ake ba, saboda duk jama'ar da ka gani a nan sun taru ne, in ba wannan maganar da ake wallahi ba mai zuwa. Wannan maganganu su suka kawo su, kai kuma kake cin albarkacin taron mutanen ka amfana. Da mun ga dama sai mu sa maka haraji, duk abin da ka samu sai an yi fasantas. Ko? Da mun ga dama ai. To amma addu'a muke Allah ya baka, kuma in an baka ka je ka ci daɗin ka, mu ba ma buƙatar komai, mu ma wani lokacin bayarwa muke.
Saboda haka, don Allah masu bara ana jan hankalinsu, ku tsaya a guri ɗaya, ku daina yawo, ku kalli inda mutane suke, sai kawai ka ja daga. Ko yanzu a ja daga, ka tsaya da ɗan jagoranka kawai, ka samu kawai ka ce fi sabilillah. Kuma ma ko baka faɗa ba wannan kalmar, kowa ya ganka ya san fi sabilillah in kake nema. Ku kuma jama'a ku rinka ba su, ko ba za ku bayarwa? A ban ji kun ce eh ba. Ok, za ku rinka bayarwa ko? To masu bara kun ji za a rinka ba ku, kuma ku tsaya. Idan mun ga mutum yana tafiya, yana maganganu, yana hana masu jin karatu karatu, to za mu tsayar da shi. Gara a gaya muku gaskiya. Amma ku tsaya, muna roƙon Allah ya ba ku, kuma roƙon ma da muke Allah ya raba ku da wannan yawace yawacen, ya buɗa muku wata hanyar mata daban wadda tafi wannan. Wannan shine fatan da muke muku. Allah ya taimaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, ƙasar mu, Ubangiji ka kawo mata sauƙi. Allah ka kawo ma jihar mu nan sauƙi. Allah ka yassara mana ya Allah. Ubangiji ka rusar da farashi, ka kawo mutane arha. Allah ka kawo sauƙi cikin rayuwa. Allah waɗanda suka rasa ka ba su. Allah ba su da shi ya Allah ka ba su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.